الحمد لله الذي أنار عباده المتقين بنور كتابه المبين، وجعل القرآن شفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين، وأرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله الأولين والآخرين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخيرته من خلقه أجمعين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Amma ba da yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Ibn Taymiyya a wannan gari na Arlit, a wannan rana ta Asabar wacce ta daidai da ranar 11 ga watan Jumadal Ula, hijira 1445, wanda ya daidai da ranar 25 ga watan 11 2023 miladiya, don ci gaba da majalisinmu na tafsirin Alkur'ani mai girma wanda muka saba gabatarwa a kowane mako, wanda muna karatu cikin Suratu Ali Imran. Wannan shine zai zama majalisi na 105 a cikin wannan sura, shine kuma majalisi na 332 daga farkon Fatiha. Muna cikin aya ta 136, faɗin Allah ta'ala: قد خلت من قبلكم سنن فسيروا في الأرض أولئك جزاؤهم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أولئك جزاؤهم.
أولئك جزاؤهم مغفرة من ربهم وجنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها.
نعم.
ونعم أجر العاملين.
Allah ta'ala ya ce: أولئك جزاؤهم مغفرة من ربهم وجنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ونعم أجر العاملين. Wannan ayar, kamar yadda muka yi bayani a darasin da ya gabata, bayani ne Allah subhanahu wataala yake game da sakamakon masu takawa wanda aka ambato sifofinsu a baya. To da aka zo nan sai ake faɗar sakamakonsu. Allah ya ce kaga waɗancan, jaza'uhum, sakamakonsu, maghfiratu min rabbihim, shine samun wata irin gafara daga ubangijinsu, wa jannatun, da kuma gidaddajin aljanna, tajri min tahtiha al-anharu, wanda ƙoramu suke gudana ƙarƙashin itatuwan aljannar da kuma benayenta, itatuwan aljannatayyar da kuma benayensu, khalidina fiha, za su dawwama a ciki, wa ni'ma ajrul amilin, kuma madalla da sakamakon masu aiki. Da wannan jumla ta ƙarshe da Allah ya ce wa ni'ma ajrul amilin, ita ce muke kanta lokaci yayi, wanda muka ce a ciki jumla ce ta zo insha'iyya domin ta yi yabo da jinjina ga sakamakon masu takawa. Shi sakamakon ne ake son a yaba. Wa ni'ma ajrul amilin. Ajrul amilin din muka ce ma'anansa sawabuhum, shine sakamakonsu. Madalla da sakamakon masu aiki. Allah subhanahu wataala ma'abucin falala da ihsani sai ya mayar da shi sakamako a gare su, kamar wani aiki ne suka yi da za a sakanka musu da wannan aikin, domin mutum ya samu natsuwar cewa tabbas zai samu sakamakon aikinsa. Kamar da muka yi bayani, idan kai wa mutum aiki, to kana da, wato kana samun gamsuwa akan cewa zai biya ka sakamakon. Idan alfarma ka nema a wajensa, ba lallai ka samu gamsuwar ya yi maka ko ba zai yi maka ba. Amma idan aiki ka yi masa, to kana da gamsuwar cewa dole in lokaci zai biya ka. To sai Allah ya mayar da sakamakon masu aiki kamar wani ajar ne, kamar aiki suka yi musu da zai biya su. Shi ya ba su damar yin aikin, ya musu gaman katar suka yi aikin, sannan kuma zai sakanka musu akan aikin, ko kuma zai sakanka musu ta sababin aikin. Amma sai ya ambaci aikin da suka aikata da suna sakamako ga aikinsu, sai ya ambace shi da suna sakamako. To a nan Allah subhanahu wataala yana nuna mana gwaggwabar kyautarsa da falalarsa da kyautatawarsa da ihsaninsa ga bayansa a farko da ƙarshe. A farko shi ya ba su damar suka yi aikin, ya musu gamdakatar, kuma a ƙarshe zai ba su sakamakon aikin. Yake cewa hal jaza'ul ihsan illa al ihsan, babu abin da yake shine sakamako ga kyautatawa sai kyautatawa irinsa. Ka ce dai mu ne muka kyautata a karan farko ta kan wato ta kan kankinmu, ta wato ainihin ta karan kanmu, kamar dai mu ne muka kyautata ba tare da mun samu wata gudunmuwa daga wajensa ba. Mu ne dai muka kyautata a karan kanmu, shi kuma yake so ya kyautata mana a maimakon wannan kyautatawar. Alhali hatta kyautatawar da muka yi a karan farko shine wanda subhanahu wata'ala shine wanda ya mana minna zuwa gare ta subhanahu wata'ala, shine wanda ya taimake mu ya mana gamdakatar muka yi kyautatawa ta farko, sannan kuma zai saka mana akan wannan kyautatawar. Shi yasa Allah ta'ala ya faɗa a wata aya, inna hadha kana lakum jaza'an wa kana sa'yukum mashkura. Lalle wannan ya kasance sakamako ne a gare ku, wa kana sa'yukum mashkura, kuma ya kasance aikin ku abun godewa ne. Aikin da kuka aikata aiki ne da ya cancanci a yi masa godiya, ma'ana a ba da sakamako a kansa. Suratul Insani aya ta 22. Shi ya yi mana kyautar aikin, ya mana gaman katar zuwa gare shi, ya taimake mu muka aikata shi, sannan kuma yake gode mana akan aikin. To kaga wannan shine ghayatul fadli wal ihsan, kai makura wajen falala da kyautatawa. Falahul hamdu wa shukur subhanahu wa ta'ala. Mana wa Allah subhanahu wa ta'ala cikakkiyar godiya. Ce wa ni'ma ajrul amilin, kuma madalla da sakamakon masu aiki, waɗanda suke yin aiki Allah subhanahu wa ta'ala zai sakanka musu ta sababin wannan aikin. Sun yi aikin ne Allah ya ce su yi, in sun yi zai sakanka musu, sai suka yi dan ya saka musu. To madalla da wannan sakamako da Allah subhanahu wa ta'ala da zai saka musu da shi. Ita wannan jumla ta wa ni'ma ajrul amilin wajen li'irabinta, malaman larabci suka ce wato shi ajar din inna ajaru, kalmar ajaru wa ni'ma ajaru, wannan ajaru din kaga ya zo marfu, da haka a matsayin fa'il yake. Al-makhsus mahzuf ne, an share al-makhsusu bil madhi a nan, zaka kaddara shi da ni'ma ajrul amilina huwa, ko ka ce ni'ma ajrul amilina aljanna, shine al-makhsus bil madhi. Zaka ce wato madalla da sakamakon masu aiki wanda shine aljanna. Kamar da wani mai hikima yake cewa ni'mat jaza'ul muttaqin aljanna fiha al-amaniyu wal muna wal minna. Yace madalla da sakamakon masu takawa wanda shine aljanna, fiha al-amaniyu, a cikin aljannan nan akwai duk abin da ran mutum yake kwaɗayi, wal muna akwai tabbatuwar abin da kake fata, wal minna sannan akwai duk wani kyauta da kyautatawa da mutum yake buƙata a cikinta. Shi yasa ya yabe ta da ni'ima, madalla da wannan sakamako na masu takawa wanda shine aljanna. Allah ya ce fa ni'ma ajrul amilin, madalla da sakamakon masu aiki. Anan sai mu fahimci girman wannan sakamakon, domin shi mai girma idan ya yabi abu to wannan yabon yana nuna girman wannan abu. Allah subhanahu wataala shine al-azim jalla wa ala, shine mai girma. To kuma ya yabi wannan ni'ima da yawa masu takawa, wannan yana nuna maka cewa lalle ni'iman nan ba kankanuwar ni'ima bace. Sannan a ciki akwai bayanin falalar Ubangiji ga bayinsa a yayin da ya mayar da wannan sakamako da zai yi musu a matsayin lada a gare su, a matsayin ajir, kamar wani biya da za a yi musu. Aka mayar da shi bi manzilatil ajr al muhattam, kamar wani sakamako ne wanda ya zama wajibi, wanda ya zama ba makawa sai an ba wa bawan wannan sakamakon, don a samar wa bawan gamsuwar cewa aikinsa ba zai tozarta ba. Wani zai iya yin tambaya ya ce, to ya za mu yi mu haɗa tsakanin wannan ayar da kuma faɗin manzo sallallahu alaihi wa sallam da yake cewa lan yudkhila ahadan amaluhu aljanna? Qalu wala anta ya rasulullah? Qala wala ana illa an yataghammadani Allah bi fadlin wa rahmah. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallama yake cewa ba wani ɗaya da aikinsa zai shigar da shi aljanna, ba wani ɗaya daga cikinmu da aikinsa zai shigar da shi aljanna, Sahabbai suka ce hadda kai ya ma'aikin Allah? Ya ce hadda ni, sai idan Allah ya lulluɓe ni da falalansa da rahamarsa. Hadisin Bukhari ya fitar da shi, Kitabul Marda, babu tamanni al-marid al-maut, hadisi mai lamba 5673. Muslim, kitabu sifatul qiyama wal janna wan nar, babun lan yudkhila ahadun aljannata bi amalihi bal bi rahmatillah, hadisi mai lamba 2816, hadisi ne Bukhari da Muslim. Wanda zahirin ayar wadda muka karanta tana nuna cewa ita wannan aljannar wadda Allah ya tanadinta ga masu takawa a matsayin tukuici ne, sakamako ne ga aikinsu. Haka ayar ta nuna, fa ni'ma ajrul amilin, shine abin da zahirin ayar yake nunawa, kamar aiki suka yi za a biya su sakamakon aikin da suka aikata. Shi yasa Mu'tazila suka tafi akan wannan zahirin ayar cewa idan mutum yayi aiki to dole ma Allah ya biya shi. Mutum yayi aikin alkhairi dole Allah ya biya shi. Haka kuma idan mutum ya aikin sabo dole Allah ya azabtar da shi, ya kona shi, ba maganan shafa'a da zai samu. Sannan haka in mutum ya aikin alkhairi to ba da falalar, ba wai Allah zai tashi aljanna ba ne da falalansa ko rahamarsa, a'a, Allah zai tashi aljanna ne da aikinsa. Suka ce sai su kawo muku ire-iren wa'annan ayoyin su yi hujja da su. To kaga babu cin karo da juna tsakanin wannan ayar da wannan hadisin, dan su ca suke wannan hadisin ya ci karo da aya, dan haka za a yi watsi da hadisin tunda ya ci karo da aya, haka suke cewa. Amma amsar da malaman sunna suke bayarwa a nan shine faɗar manzon Allah da ya ce lan yudkhilal jannata abin lan yadkhulal jannata ahadun bi amalihi, ba wani mutum da zai shiga aljanna da aikinsa. Suka ce ai ala sabilil mukafa'a, ba zai shiga ala sabilil mukafa'a ba, cewa annal jaza'a yukafi'ul amal, sakamakon da aka bashi yayi daidai da aikinsa, iwad ne na aikinsa, mutum ba zai shiga aljanna ba da wannan. Amma akan cewa wannan shine sababi da zai sa a sa shi aljanna, to wannan babu ba matsala akan wannan. Daban komai Allah ya alakanta shi da asbab, da haka aikinka sababi ne da Allah zai saka aljanna ta wannan sababin. Amma Allah da falalansa sai ya kira shi da suna kamar iwad, ya kira shi cewa ajr, tukuici, sakamako. Amma idan muka dawo muka kalli ayyukanmu, ayyukanmu kawai sababi ne. Domin idan muka wato haɗa tsakanin ni'imar Ubangiji da aikinmu, muka kalli aikinmu muka kalli ni'imar Ubangiji, ko da ma ni'imar duniya ce, to zaka ga aikinmu bai taka kara ya karya ba in an danganta da ni'imar da Allah ya mana, ni'imar duniya ma. Da za ka haɗa tsakanin ni'imar Allah ka gwamaya ta da aikinka, za ka samu aikinka ba komai ba ne, bai taka kara ya karya ba in an danganta da wannan ni'imar ta duniya. Za a ba wa mutum, mutum zai fi ganewa idan an ba shi misali. Da a ce mutum zai kamu da cutar rashin lumfashi, muƙaddara mutum ya kamu da cuta ta cutar huka, ya kasa yin lumfashi, yana son ya yi lumfashi amma ya kasa. Idan aka ce ya ba da duk abin da ya mallaka don ya samu ya yi lumfashi, zai iya badawa, zai iya ba da duk abin da ya mallaka don ya samu ya yi lumfashi. Ko kuma a ce bawali ya abin nan, mutum ya samu kamu da cutar bawali ya ki fita daga jikinsa, da a ce zai ba da duk abin da ya mallaka don a samu a cire masa wannan bawalin ko bayan gidan da yake cikin cikinsa, zai iya bayar da duk abin da ya mallaka. Wanda sai nuna maka ashe aikinka da ka aikata ba zai iya saya maka ni'imar da Allah subhanahu wata'ala ya maka ta duniya ma, to balantana in an ambaci ni'imomin lahira. Ni'iman duniya ma ba za ka iya sayansa da aikinka ba, balantana kuma aljanna. Shi yasa wani mai hikima yake cewa in kana shukri ni'matallahi ni'matan alayya lahu fi misliha yajibu shukru, fa kaifa bulughu shukri illa bi fadlihi wa in talat al ayyamu wattasala al umru. Yake cewa idan har ya kasance godiya ta ga ni'imar Allah, wannan godiyar ita ma wata ni'ima ce mai zaman kanta, alayya a kaina, lahu gare shi shi Ubangiji, fi misliha yajibu shukru, wadda wata ni'ima ce mai zaman kanta wadda ita ma a misalin irin wannan ni'imar zai wajabta ita ma ka yi godiya a kanta. Idan Allah ya maka ni'ima sai ka gode, Godewar da kai ita ma wata ni'iman ce da take buƙatar godiya. To ita ma wannan godiyar da kai ita ma wata ni'ima ce da take buƙatar godiya. Yace to fa kaifa bulugu shukri, to ya za a yi ka iya gode wa ni'imomin Allah? Ba zai yi ba illa bi fadlihi, sai da falalansa. Wa in talatil ayyamu, ko da ko ranaku sun yi tsawo, wattasala al'umru, ka samu doguwar rayuwa jere da juna, ba za ka iya godewa ni'imomin Allah ba. Wannan baitutuka guda biyu wani mai hikima Mahmud Alwarraq ya ambace su. Ka duba Kitabu Sana'atai ne, Alkitaba wa Shi'ir, juz'in farko, shafi na 232, ya ambaci wannan. Za ka samu waɗannan baitutuka tare da sauran. To a cikin baitin kaga yana cewa idan har aka yi maka gaman katar kai godiya ga wata ni'ima da Allah ya maka, to wannan godiyar ita ma wata ni'ima ce. Domin Allah subhanahu wata'ala ya faɗa a cikin littafinsa mai tsarki, wa qalilun min ibadiyash shakur, kaɗan ne daga cikin bayina waɗanda suke godewa, kaɗan ne daga cikin bayina wanda suke yawaita yin godiya, kaɗai ne daga cikin bayina masu gode mu. Suratu Saba aya ta 13. Idan aka kwatanta waɗanda suka butulce wa Allah da wanda suka gode masa, wanda suka butulce sun fi yawa. Wanda suka butulce wa Allah suka kafirce masa sun fi yawa in an danganta da wanda suke gode masa akan ni'imominsa. To wannan ni'imar idan kai godiya a kanta, ita ma wata ni'ima ce. Ita godiyar kanta wata ni'ima ce da take buƙatar godiya. Ita ma wannan ni'imar in ka gode mata, ita ma kuma wata ni'ima ce da take buƙatar godiya. To kaga ba za ka iya kai ƙarshen godiya ga ni'imomin Ubangiji ba. Ba inda za a ka iya gode ma ni'imar Allah, da ita kanta godiyar ni'ima ce. Mutum nawa ne Allah ya masa ni'imar suka kasa godewa? ‘Yan kaɗan ne masu godiyar. Shi kai da Allah ya sa ka cikin ‘yan kaɗan kin nan har ka iya godewa Allah akan ni'imar da ya maka, to sa ka da ya cikin ‘yan kaɗan kin nan masu godiya ita kanta ni'ima ce, tana buƙatar godiya. To fa kaifa bulughu shukri illa bi fadlihi, ya za a yi ka iya kai makurar godiya ga ni'imar Allah sai da falalansa. Wa in talatil ayyamu wa tasala al-umru. To da wannan muke ganin wannan sura mai daraja, kafin ta shiga bayani filla filla game da yaƙin Uhud, sai da ta tunatar da muminai game da wani ɓangare da ya faru a yaƙin Uhud ɗin, na wani abu da suka aikata na saɓawa umarnin manzon Allah. Wasu daga cikinsu suka saba, kuma saɓawar ga irin abin da ta janyo, ta janyo rashin nasara. Sannan ta ambata musu nasarar da suka ci a yaƙin Badar a lokacin da suke 'yan kaɗan, ba su da makamai, ba su da yawan adadi, amma Allah ya ba su nasara a wannan halin a yaƙin Badar. Allah ya tunatar da su wannan. Sannan Allah ya umarce su da yin takawa, ya umarce su da gaggawa wajen ayyukan alkhairi, ayyuka na kirki wanda za ta isar da su zuwa ga samun yardan Allah. Sannan aka dawo da bayani akan abin da ya shafi yaƙin Uhud. Yana a taƙaice Allah subhanahu wata'ala ya ce ula'ika, kaga wa'ancan masu takawar, jaza'uhum, sakamakon su, maghfiratu min rabbihim, wani irin sakamako ne daga ubangijinsu, wa jannatun tajri min tahtiha al-anhar, da kuma aljannatayya wanda ƙoramu suna gudana ƙarƙashin su, khalidina fiha, za su dawoma a ciki, wa ni'ma ajrul amilin, kuma ma dalla da sakamakon masu aiki. Sai Allah ya ce:
قد خلت من قبلكم سنن فسيروا في الأرض فانظروا كيف كان عاقبة المكذبين. هذا بيان للناس وهدى وموعظة للمتقين.
Allah ta'ala ya ce qad khalat min qablikum sunanun fasiru fil ardi fanzuru kayfa kana aqibatul mukaththibin. Hadha bayanun lin-nasi wa hudan wa mau'izatun lil muttaqin. Bayan wannan sai ya zamo kamar isti'nafun ne ibtida'i, wato wani sabon ci gaban bayani ne ya zo a matsayin shimfiɗa li'adatil kalami ala ma kana alai, domin a dawo da magana akan abin da aka a dawo da kai akan abin da ake magana akan sa, wanda shine yaƙin Uhud da aka fara. Sannan kuma sai aka tsayar da maganar, sai aka ratso da wani bayani, aka yi bayani akan abin da ya faru a yaƙin Uhud din na rashin nasara, aka yi bayani akan kuma Aka tunatar da su a nasarar da suka samu a yaƙin Badar, sannan kuma aka ja hankalinsu zuwa ga takawa da gaggawa zuwa ga takawa da ayyukan alkhairi. Duk wannan shimfiɗa ce a bato ana abin nan ne abin da suke kira istitrad, a yi intiƙali daga asalin maganar da ake cikinta a zo da wani bayanin da zai zama kamar tafsiri ne da ƙarin bayani akan bayanin da ake ciki, sannan a dawo kuma a ci gaba da bayanin daga inda aka tsaya. To daga nan ne suran za ta ci gaba da bayani game da abin da ta faro bayaninsa tun a baya na abin da ya shafi yaƙin Uhud da irin tasirin wannan yaƙin a cikin zukatan muminai. Sai ta fara da ishara zuwa ga sunnonin Allah a cikin al'amarin wanda suka ƙaryata ayoyinsa. An buɗe musu da wannan isharar don a sassauta abin da yake cikin zukatansu na damuwa game da abin da ya same su a yaƙin Uhud. Allah ta'ala ya ce qad khalat min qablikum sunanun fasiru fil ardi fanzuru kaifa kana aqibatul mukaththibin. Fadin sa qad khalat, wannan jumla ce muhaqqaqa bi qad, jumla ce da aka yi tahqiqin ta da qad, aka tabbatar da ita da qad, domin qad idan ta shiga fi'ili madi tana fa'idantar da tahqiqi, kamar a ce tabbas. Amma idan ta shiga fi'ili mudari'i to tana fa'idantar da at-taqlil, kankantuwar abu ko kankantar abu. Wani lokacin kuma tana fa'idantar da tahqiqin shi ma, amma tare da qara'in. Fadar mai fada idan ya ce qad yajudul bakhilu, da larabci mutum ya ce qad yajudul bakhilu, al-bakhilu, marwaci fa zai iya yin kyauta wata rana. Qad ɗin nan mai take fa'idantarwa? At-taqlil. Anan tana fa'idantar da kankanta. Marowaci dai abin da aka san shi wanda ya shahara da shi shine ruwa, amma ta iya wata rana ya kyauta. Shi da sai a ce qad yajudul bakhilu, kaga qad a nan tufidu taqlil. Amma faɗin Allah ta'ala qad ya'lamu Allahu al-mu'awwiqina minkum a Ahzab aya ta 18, hakika Allah yana sane da masu dan ƙofar da mutane daga cikin ku su hana su fita yaƙi, suratul Ahzab. Wannan qad din tufidu tahqiq ne, kaga a nan tana fa'idantar da tahqiqi. Hakika tabbas Allah yana sane da wa'annan da suke dan ƙofar da mutane su hana su fita yaƙi. Amma idan ta shiga fi'ili madi to takan zo littahqiq ne, kamar mai kiran sallah da zai ce qad qamatis salatu, kaga nan tufidu tahqiq domin qamat fi'ili madi ne. To a nan ma qad khalat, qad din tabbatarwa littahqiq ce. An kawo ta a nan domin a sauke wanda ake magana da su a masaukin mai inkari, yadda ba inkari suke akan abin da za a faɗa. Za a yi musu bayani akan cewa abin da ya same ku a yaƙin Uhud ya samu al'ummomin da suka gabata, sunna ce ta Allah. To amma halin da suke ciki na damuwa, ka ce dai za su yi inkari akan abin da aka faɗa. Ya za a yi mu samu kanmu cikin irin wannan halin, alhali mu muna jihadi ne don Allah da ikhlasi don ɗaukaka addinin Allah, amma ko mu samu kanmu cikin wannan halin, a yi nasara a kanmu, kashe wajen mutum 70 cikinmu. Kamar hakan zai iya yiwuwa, ba wai dan sun yi inkarin ba. To sai aka sauke su a matsayin, a wato a masaukin wanda zai iya yin inkari. To sai aka buɗe jumlar da qad at-tahqiqiyya dan a nuna tabbas abin da za a faɗa haka yake, a bayyana musu cewa wannan ita ce sunnar Allah a ban ƙasa, wata rana a yi nasara, wata rana kuma a faɗi. Da haka Allah ta'ala ya ce qad khalat min qablikum sunanun, haƙiƙa wato sunnoni ko tabbas an samu sunan, sunnoni na Ubangiji sun shuɗe min qablikum kafin ku. Wannan khitab din ana fuskantar da shi ne zuwa ga al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ana fuskantar da shi zuwa ga sahabban manzon Allah. As-sunan jam'i ne na sunna, wanda ma'ananta shine at-tariqa, shine hanya. To amma malamai suka ce abin da ake nufi da shi a nan shine sunanullahi fil umami sabiqa, sunnonin Allah a cikin al'ummomin da suka gabata. Wasu sai suka ɗauke shi a matsayin al'ummomin da suka gabata ana nufin mabiya annabawa. Abin da ya faru da ku a yanzu, wata rana kuka yi nasara, gashi kun yi nasara a yaƙin Badar, yanzu kuma gashi kun faɗi a yaƙin Uhud. To haka sunnar Allah take a dukkan mabiyan annabawa da suka gabata. Wani lokacin su ci nasara, wani lokacin kuma a ci nasara a kansu.
Wani lokacin su samu ɗaukaka, su samu izza, mabiya annabawa su suke da izza a ban ƙasa. Wani lokacin kuma su kaskanta, ya zama kuma su ne kaskantattu a ban ƙasa, kafirai su ne suke da izza. Wani lokacin a yi musu uquba a duniya ta hanyar azabtar da su da wasu abubuwa na azaba da wasu abubuwa na jaraba. Wani lokacin kuma a ba su abubuwa na sakamakon duniya, samu yalwa da abubuwa na jin daɗi a duniya. Duk wannan yana faruwa kuma ya faru da al'ummomin da suka gabata. Gwagwarmaya tsakanin ƙarya da gaskiya, haka abin yake tun farkon duniya, tun daga lokacin da Allah ya fara aiko annabawa. To haka ake samun musara'a, gwagwarmaya tsakanin ƙarya da gaskiya. Wata rana gaskiyar ta yi nasara, wata rana kuma ƙarya ita take yin nasara. Amma wa yake da aƙiba? Wa yake da aƙiba? Gaskiya take da aƙiba. Wal aqibatu littaqwa wal aqibatu lil muttaqin. Da haka ƙarshen ƙwarai yana ga masu takawa ne. Amma wannan shine abin da sunnar Allah ta gudana a cikin halittunsa. Wata rana gaskiya ta yi nasara, wata rana ƙarya ta yi nasara. Amma daga ƙarshe Allah yana mayar da aqiba ta zama ta masu imani ce, wanda suke da gaskiyar imani. Wani lokacin akan ba wa kafirai dama a matsayin talala, a matsayin talala, a ba su dama su yi ta cin karansu babu babbaka. Kamar kai ne ka ɗaure jaki, ka sa masa doguwar igiya, amma ka ɗaure shi a jikin ice, zai ta yawo yana ganin kamar a sake yake. Sai ya yi doguwar tafiya sai ya ji an riƙe shi, sai ya sa ashe ana riƙe da shi. To haka ake wa kafirai irin wannan talalar. Sai lokacin da Allah ya tashi kama su, sai ya kama su akhza azizin muqtadir, kamu irin na mabuwayin nan wanda yake da cikakkiyar kudura. Da haka abin da ya same ku a yaƙin Uhud, Allah yana da ikon ya baku nasara a lokacin. Allah yana da ikon ya baku nasara, amma hikimar Ubangiji ta gudana akan wata rana ku yi nasara, wata rana a yi nasara akan ku. Me yasa? Domin kada wanda za su biyo bayan ku daga cikin musulmi su rudu da nasarorin da kuka yi ta samu, su rudu da cewa kenan nasara ta dukkan wanda ya miƙa wuya ga Allah ce. To daga nan sai a kasa gane muminin kirki, wane ne zai jihadi fi sabilillah kuma wane ne zai fita dan neman ganima ko kaza ko kaza. Sai a kasa gane tsakanin muminin kirki, a kasa gane tsakanin mumini wanda ba da kirki ba. Amma idan ka san in ka fita yaƙin nan, ta iya kai nasara, ta iya a nasara a yi nasara a kanka, ta iya ka dawo a raye, ta iya ka dawo ba a raye ba, ta iya ka dawo wata gabar jikinka ka rasa ta, kuma ta iya ka dawo da ganima. To kaga wannan mai imani ne zai fita, mai imani ne zai fita. Amma idan ka tabbatar da cewa in mun fita lalle mu ne da nasara a matsayin mu na masu imani, to har munafikai ma za su fita, har munafikai ma za su fita, dan sun san cewa za a samu nasara. To sai zama hikimar Allah shine wata rana ku yi nasara, wata rana a yi nasara a kanku, domin waɗanda za su biyo baya, duk wanda zai fita ya yi jihadi fi sabilillah, ya zama ya fita da cikakken ikhlasi. Wasu daga cikin malamai suka ce sunanullahi a nan ana nufin sunanullahi fil mukaththibina, sunnonin Allah a cikin maƙaryata. Qad ya'lamu abin nan, qad khalat min qablikum sunanun, hakika sunnonin Allah sun shuɗe akan waɗanda suka gabace ku. Wasu suka fassara sunan ɗin da ana nufin sunanul mukazzibin, wato hanyoyin Allah akan ko kuma a tattare da maƙaryata wanda suka ƙaryata Allah da manzansa, ta yadda Allah yake kama su yake kuma darkake su, kamar da ya faɗa a can wata sura: afalam yasiru fil ardi fayanzuru kaifa kana aqibatu alladhina min qablihim dammara Allahu alaihim walil kafirina amsaluha. Allah ta'ala ya ce shin ba za su yi tafiya a ban ƙasa ba? Ba za su yi tafiya a ban ƙasa ba, fayanzuru, su yi nazari su gani, kaifa kana aqibatul ladhina min qablihim, su duba su ga yaya ƙarshen waɗanda suka wuce kafin su ya kasance. Damar Allahu alaihim, Allah ya darkake a kansu, walil kafirina amsaluha, kuma kafirai ma na zamanin ka yanzu in suka yi irin abin da suka yi, su ma suna da misalin irin wannan azabar. Suratu Muhammad aya ta 10. To faɗin Allah ta'ala da ya ce dammar Allahu alaihim, ma'ana ahlakahum wa abadahum, Allah ya hallaka su ya kaharar da su. Sai ce walil kafirina amsaluha, to kafiran wannan al'ummar mata manzon Allah suna da misalin irin wannan azabar. Da haka sai malamai suka ce kenan sunan a nan jam'u sunna ne, wa hiya tariqa wal muradu biha tariqullahi ta'ala fil mukaththibina lirrusul.
Ana nufin hanyar Allah a cikin masu ƙaryata manzanni, ta yadda aƙibar su za ta kasance shine a hallaka su, a darkake su baki ɗaya, ko kuma ya zamo ana nufin duka biyu, ana nufin duka biyu, wanda kuma mun faɗa a baya, idan aya tana iya ɗaukar fuskoki biyu kuma ba sa cin karo da juna, to ana iya ɗora ta akan fuskokin. Ta iya zama sunnatullahi ko sunanullahi an fil mukaththibin, ta iya zama kuma sunanullahi an fi atba'ir rusul, ta zama wato sunnonin Allah a cikin wato wanda suka ƙaryata Allah, suka ƙaryata manzansa, suka ƙaryata ayoyinsa. To sunnar Allah a kansu shine ko da an ba su dama sun fantama a wani lokaci, ƙarshe dai za a kama su a darkake su. Wannan fantamawar da aka ba su dama suka yi ta lalace. Sannan kuma akwai sunnar Allah akan masu imani, su ma wata rana su yi nasara, wata rana a yi nasara a kansu, amma dai ƙarshen al'amarin yana dawowa na masu imani. Wal aqibatu littaqwa. Da haka tana iya ɗaukan fuskokin duka biyu. Sannan muna fahimtar cewa shi Allah subhanahu wata'ala ya hallaka wasu al'ummomi kafin zuwan wannan al'ummar. Wannan ayar ta tabbatar mana da haka. Qad khalat min qablikum sunan. Sunan a nan jam'u kasra ne, ba jam'u qilla ba. Da aka ce sunan ana nufin wasu sunnoni masu, wato a wannan qad khalat min qablikum sunan, sunan a nan jam'u kasra ne, ma'ana sunnonin Allah masu yawa sun shuɗe a gabaninku akan waɗanda suka kafirce. Sunnonin Allah kuma masu yawa sun gudana ko sun gabace ku akan waɗanda suka bi manzannin Allah subhanahu wa ta'ala. To abin da ya sa muka ce jam'u kasra ne ba jam'u qilla ba, saboda sunan ya zo da wazani, sunanun ya zo da wazanin fu'alun, sunanun ya zo da wazanin fu'alun. Shi kuma wato wannan kalma ta fu'alun ba ta daga cikin jam'u qilla, domin Ibn Malik ya iyakance wato ma'aunai wanda suke zuwa da jam'ul qilla ko da jam'u qilla. A cikin baitin da ya faɗa yake cewa af'ilatun af'ulun summa fi'latun thumma af'alun jumu'u qilla. Yake cewa jam'o'i na ƙilla guda huɗu ne: akwai af'ilatun, akwai af'ulun, akwai fi'latun, akwai kuma af'alun. Kaga babu fu'alun a ciki. To tunda babu shi kuma ya riga ya iyakance jam'o'i na ƙilla a cikin wa'annan guda huɗu, shi kuma fu'alun baya ciki. Don haka sai muka ce abin nan sunanun jam'u kasra ne, ma'ana sunnonin Allah masu yawa sun shuɗe akan waɗanda suka gabace ku. Qad khalat min qablikum sunan, sai zama a ciki akwai tasliya ga wannan al'umma ta manzon Allah ta wata fuska, sannan akwai tsoratarwa ga wannan al'umma ta wata fuska, akwai lallashi ga wannan al'umma ta wata fuska, akwai kuma tsoratarwa ga wannan al'umma ta wata fuska. Lallashin saboda Allah subhanahu wata'ala ya yi wa kafiran da suka gabaci wannan al'ummar, Allah ya yi musu uquba a lokacin da suka saba wa annabawa, a lokacin da suka saba wa manzanninsu, Allah ya kama su, ya musu uquba, ya azabtar da su, aka kawo ƙarshen su. To wannan sai zama lallashi ne da kwantar da hankali ga masu imani, cewa kafiran da suke azabtar da ku yanzu Allah zai kawo ƙarshen su. Sannan akwai tsoratarwa gaba da uqubar da ta samu waɗanda suka gabata ɗin. Akwai tsoratarwa don a ɓangaren tasliya ɗin, kamar ana ce musu abin da ya same ku a yaƙin Uhud yana daga cikin sunnonin Allah, da ka ku kwantar da hankalinku. Abin da ya same ku a yaƙin Uhud yana daga cikin sunnonin Allah. Kafin ku ya samu annabawa da yawa a baya da mabiya annabawa, irin abin da ya same ku ya same su, ko ma fiye da abin da ya same ku su ma ya same su. Da haka ku yi haƙuri, kuma yadda suka yi haƙuri suka ci nasara, kuma ku yi haƙuri. Wannan tasliya ce. Ko kuma ya zama sannan kuma tsoratarwar ita kuma tana zuwa ne a cikin sha'anin abin da ya sami kafirai. Lallashin a cikin abin da ya shafi sha'anin al'ummomi da suka gabata mabiya annabawa, sun fuskanci matsaloli da yawa fiye da irin yadda kuka fuskanta, kuma a ƙarshe Allah subhanahu wa ta'ala ya ba su nasara da suka yi haƙuri. Kuma ku yi haƙuri, Allah zai ba ku nasara.
Haka wannan lallashi ne. Sannan ɓangaren tahzir ɗin, tsoratarwar, shi kuma zai kasance ne daga al'ummomin da aka hallaka, su ne kafirai, kafiran da aka hallaka. Me yasa aka hallaka su? Saboda sun saba wa Allah, sun saba wa manzon Allah, sun ƙaryata ayoyin Allah, shi yasa aka hallaka su. To shi yasa a ayar da muka karanta ɗazu, suratu Muhammad, Allah ya ce walil kafirina amsaluha. To kafirai ma suna da misalin irin wannan azabar, kafirai na wannan zamanin. Ashe duk wanda ya kafirce ko ya ridda daga imaninsa, ya kafirce wa Allah, ya koma ya koyi da halin waɗancan kafiran, to shi ma yana da misalin irin wannan azabar. Kaga na akwai tsoratarwa, na akwai tsoratarwa. Shi yasa aka sauke su a masaukin mai inkari, kamar ana cewa idan har kun kasance kuna kokonto ko shakka akan abin da muka faɗa cewa sunnonin Allah masu yawa sun shuɗe akan al'ummomin da suka gabace ku, ko da ma a kaddara wani yayi kokonto ko kuna shakka akan wannan, duk da Allah ya san ba za su yi shakka ba a matsayinsu na muminai sahabban manzon Allah, amma ko da kun yi shakka akan wannan, to fasiru fil ardi, ku je ku yawo a ban ƙasa. Shi yasa aka buɗe ayar da qad, wadda take tabbatar da abin da za a faɗa gaskiya ne. To in ma akwai mai shakka, to fasiru fil ard, in ma kuna shakka, fasiru fil ardi, ku yawo a ban ƙasa. Wannan fa'un ɗin littartib ce, sannan kuma atifa ce, atfu jumla, atfu jumlatin ala jumla, an yi adafin jumla akan jumla. Fasiru shi kuma dan fi'lu amrin ne daga as-sairu, ma'anansa almashiyu, shine tafiya, ku yi tafiya a ban ƙasa. Abinda ake nufi da shi a nan, malamai suka ce shine sairul qulub wa sairul aqdam, ku yi tafiya da zukatanku, sannan kuma ku yi tafiya da kafafuwanku. Ana bulaguro da zuciya. Yanzu nan sai ka ji ka a America ko ka ji ka a Makka da zuciyarka, ka yi dogon bulaguro. Ana tafiya da zuciya, ana kuma tafiya da kafafuwa. Tafiya da zuciya shine tunani, tunani da mutum zai ta yi. Mutum ya yi ta tunani a cikin al'umman da suka gabata a zamaninsu ko kuma a gurinsu, ko ya yi tunani a zamaninsu, ko ya yi tunani game da zamaninsu, ko ya yi tunani game da gurinsu inda suka rayu. Wannan da zuciyarsa, kamar da Allah ta'ala ce wa innakum latamurruna alaihim musbihin wa bil layli afala taqilun. Lalle ku kuna shudewa a kansu musbihina, kuna masu asubanci da safiya, ku shuɗe ta garuruwansu in za ku je fatauci Sham. Wa bil layli, haka a cikin dare kuna shuɗewa ta garuruwan kafiran da aka hallaka. Afala taqilun, shin ba za ku hankalta ba? Suratul Safat daga aya ta 137 zuwa aya ta 138. Kenan dan adam yana tafiya da zuciyarsa, yana bulaguro da zuciyarsa, sannan kuma yana tafiya da kafafuwansa. Tafiya da zuciya shine tunani. Mutum ya tunani game da aƙibar waɗanda suka shuɗe a baya a zama a tarihi, ya yi tunani game da lokacinsu, sun rayu a zamanin annabi kaza ko a lokaci kaza, ko kuma ya yi tunani game da aƙibar waɗanda suka shuɗe game da inda suka rayu, ci ga garuruwan sunan, ga wuri kaza, yanki kaza suka rayu a guri kaza, ga inda aka hallaka su. Misali gidajen Samudawa suna nan har yanzu, za ka shuɗe ka gansu, ga sanan gidajensu, wanda mutum zai iya shuɗewa ta gurin ya ga gurin, kuma ya yi tunani game da zamanin da suka rayu a gurin da abin da ya same su, kuma ya yi tunani game da gurin da suka rayu, sai ya duba ya ga yaya aƙibar su ta kasance. Wannan asairu bil qalbi kenan, tafiya da zuciya, bulaguro da zuciya. Sannan akwai asairu bil qadam, bulaguro da kafa, wanda ta'iwa ma ya fi tasiri akan bulaguron zuciya. Domin shi ɗan adam idan ya tafi da kafarsa har ya je ga gurin, to zai iya isa martaba ta haqqul yaqin, ya ga abin gashi da idansa, haqqul yaqin, har ya ga abin da idansa kwakwaf, ga inda aka hallaka Samudawa, ga inda aka hallaka mutanen Annabi Lut da sauransu, idan ya je gani da idansa. Da haka wanda ya ga abu da ido watakila zai fi samun gamsuwa fiye da wanda labari yake samu. Duk da tafiya da zuciya a ammu wa ashmal, ta fi gamewa kuma ta fi tattarewa, domin shi ɗan adam yana isa da zuciyarsa gurin da baya iya isa da me da kafafuwansa. Kana iya tafiya da zuciyarka ka isa gurin da ba za ka iya zuwa gurin da kafafuwanka ba, amma da zuciyarka za ka iya zuwa gurin. Sai zama shi ne ya fi zama, shi ne ya fi gamewa, kuma shi ne wanda ya fi tattarewa, bulaguro da zuciya.
Sannan akwai wani nau'in bulaguro wanda shi ma ma'anawi ne, irin wannan bulaguron da zuciya ma'anawi ne. To shi ma akwai wani irinsa wanda Ibn Arafa ya ambace shi a tafsirinsa, wanda ya ce akwai bulaguro ma'anawi wanda shi ne karanta littattafan tarihi, karanta littattafan tarihin magabata, ta yadda mutum zai ɗauki littattafan tarihi ya karanta ingantaccen tarihi kamar kissoshi da Alkur'ani ya bayar da sauran kissoshi da manzan Allah ya bayar da kansa, da kuma tarihi wanda ya inganta ya tabbata, mutum ya ɗauka yana karantawa. To a ciki ta hanyar nazarin wa'innan littattafan zai iya samun wasu abubuwa na ilmummuka, ya san wasu halayya na al'ummomin da suka gabata, abin da suka aikata da sakamakon da ya biyo baya, wataƙila irin ilimin da bai samu ma idan ya yi bulaguro da kafarsa. Domin in aka ce ya yi bulaguro daga nan ya tafi gurin da Samudawa suka rayu, ba lallai ya zama yana da wannan halin ba. Idan aka ce ya je gurin da wato Adawa suka rayu in an san gurin, ko kuma gurin da aka hallaka mutanen Annabi Lut, har da sauran kogi yana gurin Albaharul Mayyit, ya je ya ga gurin, ba lallai ya zama yana da guzurin da zai iya zuwa gurin ba. To amma kaga zai iya ɗaukar littattafan tarihi ya karanta ya ga abin da ya faru, to sai zama zai samu wani ilimi da ba zai same shi ba ta hanyar tafiya da kafafuwa, dan ba zai iya ba. To da wannan suka ce kaga akwai nuna muhimmancin karatun ilimin tarihi a musulunci, muhimmancin karatun ilimi na tarihi. Amma in mutum zai karanta, ya karanta tataccen tarihi, ingantaccen tarihi wanda ya tabbata a littattafai wanda aka gamsu da su. To shi kansa yana da matuƙar tasiri, domin ƙarƙashin wannan zaka ɗauki ibra, ƙarƙashin wannan zaka ɗauki wa'azi da darasi akan abin da 'yan mazan jiya suka aikata, da na kirkin da wanda ba na kirkin ba, na kirkin me ya biyo baya, wanda ba na kirkin ba su ma me ya biyo baya. To kai kuma yanzu a wani matsaya kake? Duk wannan zai zama mutum wasu hanyoyi na ɗaukan wa'azi. Allah ya ce fasiru fil ardi, ku yi tafiya a ban ƙasa. Fi ɗin nan zarfiya ce, amma malaman tafsiri suna fassara ta da ma'anan ala, ay siru alal ardi, ku yi tafiya a ban ƙasa. Suka ce domin as-sairu fi jawfil ardi ghairu mumkin, domin tafiya a ƙarƙashin ƙasa ba zai yiwu ba, kuma ko an yi shi sai zama bai da wata fa'ida, to ba abin da zaka gani a ƙarƙashin ƙasa kake. Da haka sai suka fassara fi ɗin nan da ma'anar abin nan ala, ku yi tafiya a ban ƙasa, a doron ƙasa, ku ga abin da ya samu wanda suka gabata. To a nan malamai suka ce kaga akwai ƙiyasi, muna samun tabbatuwar ƙiyasi, domin abin da ake nufi da asairu a nan shine an-nazar wal i'tibar, shine nazari da ɗaukan darasi da ɗaukan lura da kuma ƙiyasta abin da muke ciki a yanzu, ko halin da muke ciki a yanzu, ko matsayin da muke ciki a yanzu akan abin da ya shuɗe. To wannan ai shine asalin ƙiyasi. Abin da ya faɗo yanzu, wata hadisa da ta faru yanzu wadda ba ta da nassi, sai a lalubo mata a cikin nusus da suka gabata wata mas'alar da take da kama da ita ta ɓangaren illa da komai, sai a ƙiyasta ta akan waccan, sai a mata hukuncinta. Wanda shine abin da ake cewa ƙiyasi ga wanda suke inkarin ƙiyasi, kamar 'yan mazhabar zahiriya. A cikin kowane misali da Allah zai bayar a Qur'ani suka ga akwai ƙiyasi. Nan ma akwai nuna tabbatuwar ƙiyasi, cewa ku ɗauki halin da kuke ciki yanzu ku ƙiyasta da al'ummomin da suka gabata, ku ga yaya kuke, da suwa kuke koyi, da na kirkin kuke koyi ko da na banzar. To kowanne ka samu daga ciki, to sakamakon da ya same su shi zai samu na yanzu. Ina fata fahimta. Faɗin Allah ta'ala da ya ce fil ardi, ana nufin ardi man sabaka, ku yi tafiya a cikin wato akan ƙasar waɗanda suka gabata. Al ɗin nan lil ahadi ce, lil ahadi al mafhum min qawlihi qad khalat min qablikum sunan. Ma'ana fasiru fil ardi, aka kawo ardi ɗin da alif da lam dan a nuna wata ƙasa ce sananniya wadda muke fa'into ta daga faɗin sa qad khalat min qablikum sunan, ay siru fi ardihim, ku yi tafiya a cikin ƙasaisayensu, su waɗanda suka shuɗe ɗin, ku ga yaya aƙibar su ta kasance. Shi sa ya ce ku yawo fil ardi, a ban ƙasar su, ku je ku yawace yawace a cikin garuruwan su, fanzuru, ku yi duba ku gani, kaifa kana aqibatul mukazzibin, yaya aƙibar Maƙaryata masu ƙaryatawa ta kasance. Ma'ana, ku yi nazari bi ainil basar wa bi ainil basira, ku yi nazari da idanuwanku da kuke gani da shi, sannan kuma ku yi nazari da basirarku, hankalinku da tunaninku. Idan mutum ya yi tafiya ya isa gurerayen waɗannan mutane, ya isa ƙasarsu inda suka rayu, to nazarin da zai yi zai kasance da me? Da idanuwa, da abin da ya gani da idansa. Sannan kuma zai kasance da mai basiransa, ya yi tunani akan abin da ya faru. Amma idan bai samu zuwa gurin da ƙasar tasu take ba, bai samu damar zuwa gurin ba, bai da halin zuwa ko bai samu damar zuwa ba, amma sai tsaya ya tunani game da abin da ya same su, ko ya karanta tarihinsu, sai ya yi tunani game da abin da ya same su, to a nazari a nan ya kasance bil basira kawai, ya yi nazari ne da basiransa da tunaninsa. Me yasa? Saboda basar ɗinsa bai isa gurin ba, balantana ya gani. Idanuwansa ba su je gurin ba, balantana ya gani da idansa. Sai dai nazari da zuciyarsa. Bayan ya karanta tarihin, tabbataccen tarihi, sai ya tunani da zuciyarsa irin abin da ya same su. Kenan fanzuru zai iya zama annazaru bil basar, zai iya zama annazaru bil basira. In ka je gurin ka samu duka biyun, ka samu annazaru bil basar, ka samu kuma annazaru bil basira. In kuma baka je gurin ba, sai dai zama tunanin zuci kaɗai, ka yi tunani game da abin da ya shafe su. Allah ya ce fanzuru. Fanzuru a nan shi ma fi'ilu amrin ne, umarni ake bayarwa, wanda asalin fi'ilin yana yin ta'addi zuwa ga maf'ul bihi, amma a nan an rataye wannan aiki na shi saboda me? Saboda jumla istifhamiya da ta biyo bayansa. Jumla an ka ce fanzuru kaifa, kaifa kaga tambaya ce, adat ce ta tambaya, ina fata an fahimta. To wannan jumla istifhamiya da ta biyo bayan fi'ilin, ita ta rataye aikinsa, ya zama bai yi ta'addi zuwa ga maf'ul bihi ya yi masa nasaba ba. To ita kuma wannan jumla istifhamiyya, ko kuma a asalin Larabci ita jumla istifhamiyya idan ta biyo bayan fi'ili muta'addi, to takan rataye shi, ta hana shi yin aikinsa na ta'addiya din. Akan wannan sai kasance jumlar kaifa kana aqibatul mukaththibin fi mahalli nasbin ce maf'ul ne na unzuru. Fi mahalli nasbin ce jumlar gaba ɗaya, fi mahalli nasbin ne, maf'ul ne na unzuru. Idan kuma za ka yi li'irabin jumlar ta kaifa kana aqibatul mukaththibina filla filla, sai ka ce kaifa ismu istifhamin ne mabniyun alal fathi fi mahalli nasbin khabar, khabar ne na kana amma muqaddam ne, khabar ne na kana da ya gabaci kana. Me yasa ya gabaci kana? Saboda wajibi ne ya gabace ta. Dan me ya zama wajibi? Saboda shi al-istifham lahu sadru, wannan lahu sadru fil kalam. Shi jumla ta tambaya, in dai har tambaya ta zo a cikin jumla, to dole tambayar za ta fara zuwa a ka'idar Larabci, ka'ida ne wannan. To tunda ko haka ne, to kaga wannan kaifa din, abin nan mai aka ce masa, wannan kaifa din, abin nan tunda haka ne, idan har ta faɗo gurin khabar, to ya zama dole a gabatar da ita. In ta faɗo gurin khabar, idan ta faɗo a gurin khabar, to ya zama khabar ɗin, dole khabar ɗin ya gabaci isim ɗinsa idan ta faɗo gurin khabar. Ina fatan kun fahimta. Kaifa ismu istifham ne banu al-fath fi mahall nasbin khabaru kana ne wanda muqaddam, khabaru kana ne muqaddam. Kaifa kana, da kaifa da kana waye riga wani zuwa? Kaifa ta riga zuwa, an gane? Kaifa ce ta riga zuwa. To kaga ta gabaci me? Ta gabaci kana a matsayin kuma khabar ce ta kana din, a matsayin khabar ce ta kana, amma sai ta gabace ta. Aqibatu din ita ce ismu kana din, kun gane? Kaifa kana aqibatu, aqibatu ita ce ismu kana. Ina khabaru kana? Ya riga yi kana din, ya riga kana zuwa, wanda shine kaifa. Kun gane? Kun gane yanzu yan Larabci nake magana. Yawwa, kaga khabar din kana ya riga ta zuwa. Me yasa ya riga ta? Saboda istifham shi yake fara zuwa a cikin jumla. In akwai tambaya, ita take fara zuwa. Kenan aqibatul mukaththibin, mukaththibin din kuma sananne ne, mudafun ilai. To sai zama jumlar gaba ɗayanta, kamar yadda muka faɗa, maf'ul ne na wancan fi'ili na unzuru.
Allah ta'ala ya ce fanzuru kaifa kana aqibatul mukaththibin. Aqibatul mukaththibin ay ma'alu amrihim. Ku yi nazari ku ga yaya al'amarin su ya koma, menene ya zanto shine makomar al'amarin su. Aqibatu shay'i ya kace ƙarshen abu shine abin da yake biyo bayan sa, al'amarin, wato abin da yake biyo bayan al'amarin, ya kasance al'amarin yana komawa zuwa gare shi daga ƙarshe, shine aqibatu shay. Al-mukaththibin, abin da ake nufi da su a nan al-mukaththibin lillahi wa rasulihi, su ne waɗanda suka ƙaryata Allah da manzanninsa. Menene ya zama aƙibar su? Aƙibar su ya zama shine hallaka. Allah ya hallaka su, ya darkake su, wanda shine uƙubar da aka yi musu. Kowanne an masa uquba, abin nan aƙibarsa ta zanto shine uquba da ya fuskanta daga Allah, kuma kowanne ya fuskanci uƙubarsa dai da gwargwadon zunubinsa. Wanda Allah ta'ala ya ce fa kullan akhadna bi dhanbi fa minhum man arsalna alayhi hasiba.
وكلا أخذنا بذنبه فمنهم من أرسلنا عليه حاسبا ومنهم من أخذته الصيحة ومنهم من حسفنا به الأرض ومنهم من أغرقنا وما كان الله ليظلمهم ولكن كانوا أنفسهم يظلمون.
Kaga Allah ta'ala ya ce fa kullan akhadna bi dhanbi, kowanne daga cikin su mun kama shi da zunubinsa, kowa an masa azaba da gurgudan zunubinsa. Fa minhum man arsalna alayhi hasiba, daga cikin su akwai wanda aka aiko masa da tsakuwa, guguwa da iska na tsakuwa, aka hallaka su. Wa minhum man akhadathu sayha, daga cikin su akwai wanda tsawa ta kama su. Wa minhum man khasafna bihi al-ard, daga cikin su akwai wanda muka shafe ƙasa da shi. Wa minhum man aghraqna, daga cikin su akwai wanda muka nitsar da su. Wa ma kana Allahu liyuzlimahum, Allah bai zanto yana zaluntar su ba, walakin kanu anfusahum yazlimun, su dai sun kasance su suke zaluntar kawunan su. Waɗanda Allah ya aika musu iskan tsakuwa su ne mutanen Annabi Lut. Allah ya ce inna arsalna alaihim hasiba illa ala lutin najjaynahum bi sahar. Mun aika musu iskan tsakuwa, hasiba, bayan an kife ƙasar kuma aka bi su da tsakuwa, aka musu ruwan tsakuwa, aka musu ruwan duwatsu. Ya ce to gaba ɗaya Allah ya hallaka su illa ala Lut, sai fa iyalan Annabi Lut wanda suke tare da shi suka yi imani da shi. Allah ya ce najjaynahum bi sahar, muka tseratar da su a lokacin asuba. Suratul Qamar aya ta 34. Wasu kuma tsawa ta kama su kaman Samudawa, wato mutanen Annabi Salih. Wasu aka shafe ƙasa da su kamar Qaruna, wanda aka yi ƙasa da shi, Allah ya ce fa khasafna bihi wa bidarihi al-ard. Wasu kuma aka nitsar da su a cikin ruwa kamar Fir'auna da mutanen Annabi Nuh. Fir'auna da mutanensa da kuma mutanen Annabi Nuhu su ma aka nitsar da su. Kowanne an masa hukunci, an masa azaba da gwargwadon laifinsa. Hankulan mutane galibi ba sa iya gano munasabar uquba da aiki, ba sa, hankulansu baya gano wannan, wato a gano dangantakar uquba, me yasa wato al'umma kaza aka yi musu azaba da kaza, ai saboda aiki kaza, to mai dangantaka tsakanin uqubar da aikin? Wasu ba iya ganowa, wato galibi hankulan mutane ba sa iya ganowa, wasu kuma ana iya ganowa. Kamar a Sheikh Usaimin yake cewa abin da shi yake iya ganowa, yake cewa misali kamar mutanen Adawa da aka hallaka su da iska. An hallaka su da iska ne saboda sun yi alfahari, sun ce man ashaddu minna quwwa, wane ne ya fi mu ƙarfi, a Suratu Fussilat aya ta 15. To sai Allah ya so ya nuna musu, Allah ya so me ya nuna musu ya fi su ƙarfi, sai ya hallaka su da abin da yake shine mafi kankanta, mafi laushin abu a cikin halittarsa, iska. Ya fi komai laushi. Kaga nan iska, ina taba iska, amma ya fi komai, da fatan fahimta, ya fi komai laushi ta da sai ka bi ta cikinsa da gudu. Amma yanzu in ka ana ruwan kankara, in kai gudu ai za ka ji za ka ci karo da kankara. An gane, duk abin da ka taba za ka ji ka ji shi, za ka ji kana jin shi. Amma iska wani lokacin sai ya taba ka ba kama ji ya taba ka ba saboda laushinsa. To da shi aka yi amfani aka hallaka su, duk da suna takaman ƙarfi, amma aka hallaka su da abin da ya fi komai laushi a cikin halittar Ubangiji, wanda shi ne iska, don a nuna musu ƙarshensu.
Yace shi kuma Fir'auna da aka hallaka shi da ruwa, aka hallaka shi da kogi, saboda shi ma yayi alfahari da kogunan ne, yayi alfahari da kogi. Allah ya ce wa nada fir'aunu fi qaumihi qala ya qaumi alaysa li mulku Misra wa hadhihi al-anharu tajri min tahti afala tubsirun am ana khairun min hadha alladhi huwa mahinun wa la yakadu yubin. Allah ya ce Fir'auna sai yayi kuwa, yayi shela a cikin mutanensa, ya ce ya qaumi, ya ku mutane na, alaysa li mulku Misra, shin ba ni ne nake da mulkin Misra ba? Wa hadhihi al-anharu tajri min tahti, kuma ga koramu nan suna gudana ta karkashi na, afala tubsirun, shin ba kwa gani ne? Am ana khairun min hadha, shin ni nafi wannan alkhairi ko shi yafi ni alkhairi? Am ana khairun min hadha, shin ba ni ne nafi alkhairi fiye da wannan ba? Alladhi huwa mahinun, wanda kaga wulakantacce ne, wala yukadu yubin, baya iya mun bayani a fahimce shi. Wato yana sukan Annabi Musa da wannan, da Annabi Musa yake wa habaici. To da Allah ya tashi sai ya hallaka shi da jinsin abin da ya alfahari da shi, wanda shine mai shine ruwa. Wa hazihi al-anharu tajri min tahti, sai Allah ya hallaka shi da wannan. Amma sauran yake cewa ba zan iya gano munasaba tsakanin abin nan hallakawar da aka yi musu da kuma aikin su ba. Amma dai Allah ta'ala ya ce fa kullan akhadna bi dhanbihi, kowanne Allah ya kama shi ne da gwargwadon laifinsa. Wannan yana nuni zuwa ga cewa akwai munasaba tsakanin uqubar da ake yi wa al'umma da kuma da uqubar da aka yi wa al'umma da kuma mai aikin da suka aikata. Yana daga cikin misalai mafi shahara karin magana na Larabci, suna cewa kamata dinu tudanu, yanda kai to haka za a maka. Ka duba Majma'ul Amsal, misali na 393 ya kawo wannan na Abul Fadl al-Maidani. Ma'anansa kama tujazi tujaza, kamar yanda ka saka haka za a sakanka maka. Ko kuma ka ce kama taf'alu yuf'alu bika, yanda kai haka za a yi maka. Haka ya zo a Lisanul Arab, juz'i na 13, shafi na 169. Duk da an samu wani hadisi da ya zo da wannan lafazin, wanda Imam al-Baihaqi ya fitar da shi a cikin Al-Asma wa Sifat da lamba ta 79, amma al-Allama al-Albani alaihi rahmatullah a cikin Silsilatul Da'ifa, Silsilatul Ahadith ad-Da'ifa, ya ce hadisi ne mai rauni da lamba ta 1576, da aka bai inganta ba a matsayin hadisi, amma ya inganta a matsayin karin magana na mai na Larabawa. Allah ta'ala ya ce fasiru fil ardi, kul siru fil ardi, kace da su ku yawo a ban kasa. Siru fil ardi fanzuru kaifa kana aqibatul mukaththibin. A ciki nan muna fahimtar umarni Allah yake bayarwa cewa a yi tafiya a ban kasa. Umarni Allah yake bayarwa, amma wato shin wannan umarnin ala itlaqihi ne ko kuma min ajli al-i'tibar? Ala itlaqihi ne, umarni ne Allah ya bayar. Na farko dai muna fahimtar cewa umarnin ba na wajibci ba ne, ba wajibi ba ne kai cewa in baka yi tafiya a ban kasa ba kayi laifi. An gane, ba umarni ba ne na wajibci. Sannan kuma umarnin, shin umarni ne ala itlaqihi, kawai kai tafiya yadda kaga dama ba tare da wani sababi ko wani dalili ba, ko kuma a'a min ajali al-i'tibar, kai tafiyar dan ka ɗauki darasi? Wanne daga ciki? Shin ka tafi kawai dan ka ɗauki darasi, ko kawai dan ka fantama, ko dan ka huta, ko dan ake nufi, ko kuma a'a ka yi tafiya dan ka samu darasi a cikin tafiyar, dan ka samu ibra? Na biyun ake magana. Amma dai mu dawo mu yi nazarin ayar. Mai Allah ya ce? Fasiru fil ardi fanzuru, ku yi tafiya a ban ƙasa. Sannan ya ce fanzuru, sannan sai ku yi nazari. Kenan as-sairu fil ardi a nan, idan mutum ya yi tafiya a ban ƙasa li ghairi ghardin shar'i, ba tare da wata manufa ta shari'a ba, to irin wannan tafiyar ba a bar yabo bace a musulunci, ba a bar yabo bace a musulunci. Tafiya wadda babu wata manufan shari'a a ciki, to ba a bar yabo bace. Shekul Islam Ibn Taymiyya, Allah ya ji kanshi da rahama, ya ambaci wannan. Gaje Iqtida'u Siratul Mustaqim, juz'i na farko, shafi na 327, ya ambaci wannan, ce ba a yaban irin wannan tafiya, shari'a ba ta yabi wannan tafiyar ba, bal ma zarginta ake yi. Haka da yawa daga cikin malaman ilimi sun ambaci wannan, domin tafiya a ban ƙasa ba tare da manufa ta shari'a ba, to za ta janyo abubuwa da yawa. Na farko, za ka gaji, za ka wahalar da kanka, za ka sha wahala. Bulaguro kowa ya san wahalansa.
Sannan zaka iya bijiro da kanka zuwa ga hallaka, zaka iya haɗari, zaka iya haɗuwa da barayi, zaka iya haɗuwa, kamar ka bijiro kanka zuwa ga hallaka ne. Sannan akwai tozarta dukiya, zaka kashe dukiya mai yawa. Sannan akwai kuma tozarta lokaci. Amma idan da wata manufa ta shari'a ne, to wannan zai ginu ne akan manufar da ta sa kai bulagura. Shi yasa malamai suke kasa irin wannan tafiyar gida uku: akwai wadda take haramun, akwai wadda take ta halatta, akwai kuma wadda ya danganta. In mun zo darasi mai zuwa ma yi bayani insha Allah bit tafsir. Da fatan abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah ya ba mu lada, kurakurai Allah ya fi mana. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu wa sallim wa barik ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa assalamu alaikum wa rahmatullah.